Daga kaina da sauran abokan aiki, dama mu guda 35 ne, amma mu 30 duka Allah ya ba mu iko mun halarta. Kuma dukan mu mun yi rijista. Rijista kuma an samu rijista ta mutum 157 a ɗari a 1,578. Wannan shine adadin wa'inda suka yi rijista. Wa'inda suke kuma mahalarta mutum 1,017. To wannan su ne aka samu a wayannan ƙananan hukumomi da mu kuma gaba ɗaya muna fatan Allah ya sanya albarka. A ƙarshe ina addu'a ga manya-manyan baƙinmu da muka gayyato domin su zo su ba da gudunmawa ga abin da ake nema na kayan aikin wannan majalisa wanda yake a tsare a rubuce. To Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah kuma ya sanya albarka. Daga ƙarshe ina sake addu'a ta fatan alheri ga mai martaba Sarkin Kanam, Alhaji Muhammadu Mu'azu Muhammad na biyu, wanda kowa ya sani ya ba mu kulawa mu wannan gari, ya tako da ƙafafuwansa ya zo wannan guri domin ya zo ya duba mu, ya yi mana addu'o'in alheri, ya yi mana fatan alheri, kuma tafiya ta kama shi. Muna fatan abin da suka je gudanarwa Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya dawo da su lami lafiya. Muna fatan shugabanninmu na malamai na ƙananan hukumomi da na rassa da 'yan agaji da dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa don ganin an yi nasarar wannan aiki, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shugaban rundunar agajin JIBWIS matakin jihar Filato, Ustaz Imam Muhammadu Rabiu Musa, shine ya gabatar da jawabinsa a halin yanzu. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ya ambata cikin jawabansa, na san mai girma hakimin birni da kewaye, Madakin Kanam, wanda yake wakiltar mai martaba sarki, ya ji daɗi kuma zai taka da ƙarfi. Ƙaramar hukumar Kanam sama da matasa 400 da wani abu waɗanda suka bayyana a wajen wannan kamfin na 2025. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi mazaje. Kamar yadda muke shaidawa, a lokacin da state director ke gabatar da jawabinsa, mun karɓi bakuncin shugaban wannan zama a yau, Honorable Dr. Yakubu Gambo, magajin garin jihar, former Deputy Executive Secretary na UBEC, shine ya samu shigowa a halin yanzu. Ya girma magajin garin jihar, muna maka maraba lale. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To don haka barista, za ka yi haƙuri, ina dab da in koma gefe in kira ka, amma yanzu shugaban wannan zama akwai babban uzuri a gabansa, don haka malam kuma ya amsa zai taso ya gabatar mana da jawabinsa na shugabancin wannan zama a halin yanzu kafin kuma abin da ke gaba ya biyo baya. Mai girma magajin garin jihar, Honorable Dr. Yakubu Gambo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama na ganin wannan rana mai muhimmanci ga rayuwarmu da addininmu.
Ina isar da gaisuwa wa shugaba na tsarin admin na ƙasa, Sheikh Abdulmu'in Abdul Nasir, maraba da zuwa. Ni da na gan shi a nan na ce lallai sai abin babban hidima ne. Sai kuma shugabanmu na jiha, Dr. Hassan Dikko, muna godiya. Dama shi ɗayanmu ne, mun ɗauke shi ɗan Kanam ne, don kowane lokaci duk wani hidima da muke a nan muna ganin shi. Sai shugaban, wato special guest of honor da kuma chief launcher, Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi, na san yana hanya. To, wanda ya wakilce shi, da kuma ciyamominmu na ƙaramar hukumar Wase da Kanam ko wakilansu, shugaban majalisar malamai da sauran exco nasa na Kanam, Sheikh Abdullahi Hassan Tukur, shugaban 'yan agaji na jiha da kuma sakataren gudanarwa da sauran kwamandodi rassa-rassa, mataki-mataki na 'yan agajinmu da sauran shugabanni. Jama'a malamai, ku yi haƙuri. Abubuwa ne wadda ka zo ka shiga tsakiyar mutane, wanda kowane kalma ka yi tana da fasarori 10 a gare su. To, dole ne in za ka yi magana ka zama careful. Akwai sanda aka taɓa wani launching a Tukur, lokacin muna matasa muna ji da kai. Da na je wajen jawabi, sanda aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabci, sai na ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jahili ne lokacin, ba karatu ba komi, amma haka aka saukar da Alkur'ani. To, ranar na sha wuta a wurin malamai. To, don haka duk abin da zan yi ba zan shiga huruminku ba, sai ku bar ni kawai a iya inda na tsaya. Kuma wannan gidauniya tana da muhimmanci gare mu da musulmanmu na jihar Plateau gaba ɗaya. Ina so shugaba Abdul Nasir ya isar da godiya da gaisuwa wa shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da ya yadda ya amince da shugabancin 'yan kungiyarmu a Kanam, da cewa masu gaskiya ne, masu ƙoƙari ne, duk wani abu wanda ya zama sensitive za a iya ba su kuma za su yi, ba za a samu matsala ba. To, wannan muna godiya wa malam ƙwarai da gaske. To, sauran kuma da me wani zai zo ya wuce ya ce ai ba mutane, ai abin ma kaza kaza ne. Mu ba jama'a muke nema ba. Abin da muke nema masu imani da kuma masu zuciyan bayarwa, kuma bayarwa na gudana, ba wadda za a bayar yau kawai don an ga idon mutane a daina bayarwa ba. Kuma zan so yi amfani da wannan dama, na so da ɗan majalisarmu yana nan. Lokacin da muka fara hidiman masallaci a nan, mun zo mun yi mun gaza. Sati 2 ko 3 da na zo na yi sallah a masallaci, na ga masallaci dai kusan ta kankama. Sai nake tambayan shugaba, ta ina kuka samu kuɗi da aikin nan ya yi gaba haka? Suka ce ai ɗan majalisa ne, Dr. Yusuf Adamu Gagdi ne ya zo ya karɓi aikin nan. To, ni wannan abu ya sanyatar mani da zuciya. Kuma a wannan dalilin ni na yarda da shugabanci, na yarda da Allah shine mai yi, na kuma yarda da lokaci. Duk ka ga abu bai faru ba, to lokaci bai yi ba. To, don Allah isar da gaisuwa na na musamman gare shi. Zan je in nemi gidan shi, in je har gidan shi in yi godiya. Wannan igiya ta musulunci ya haɗa mu.
Amma in nace ban san gidan shi ba, nan mutane za su ji mamaki, ban san gidan shi ba. Amma a wannan dalili zan je nemi gidan shi insha Allah. Kuma mai godiya da ƙarfafa shi ya ci gaba da wannan taimako da yake yi na jama'a da addini. Ba a kan shi aka fara wakilcin PKK ba, amma ni na san ba a yi wakili ko don ya yi sau biyu ne, amma ba a yi wakilin da ya yi abin da ya yi ba, ba a fannin addini kawai ba, a kowane fanni na rayuwa ya yi ƙoƙari. Yauwa, kun ga yabon gwani ya zama dole, in mutum ya yi a nuna ya yi. To alhamdulillah, muna godiya. Su suka gaje mu a siyasa. To inda ba su yi daidai ba, mu ba za mu yi bayani a kansu ba. Amma tunda suna kan track, to insha Allah za mu ci gaba da musu addu'a, Allah kuma ya taimaka. Daga ƙarshe zan isar da godiya da kuma yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. To wannan hidima da aka fara, Allah sa a gama lafiya. Na yi bakin ciki da ba za a karasa da ni ba, amma insha Allahu duk abin da aka yi muna tare. Abubuwan da aka samu a nan, in akwai neman ƙarin taimako muna nan, in Allah ya buɗe mana ƙofa za mu yi. A matsayina na shugaban taro, dan abin da na yi niyan bayarwa a nan, saboda muhimmancin wannan abin, shine miliyan 1. Na gode.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shugaban wannan zama, magajin garin jihar, Honorable Dr. Yakubu Gambo, 1 million naira, 1 million naira. Allah ya saka da alkhairi. Marafan Aska, 1 million naira, Marafan Aska. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a mizanin lada. Allah ya sa a mizanin lada. To, alhamdulillahi, a yanzu a bisa ga yadda yanayin lokaci yake, zan gayyato Assistant Secretary General, Deputy Secretary na rundunar agajin JIBWIS matakin jihar Plateau, Barista Musa Abubakar Khalid. Gashi a cikin uniform na agaji. Yau ba a kotu kake ba, ballantana mu ganka da zanzaran lauyoyin. Yauwa, a uniform ɗin agaji kake, lauya ne, babban lauya, amma kuma gashi ɗan agaji. Barista, Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci. Ga mu a gaban iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu da shauran 'yan uwa Ahlus Sunna da muka haɗu a wannan gari na Dangi don rufe kamfin da Majalisar Agaji ta Jihar Plateau ta shirya a matakin Zone A, wanda ya haɗa ƙananan hukumomi kamar haka: akwai Kanam Local Government, akwai Wase, Shendam, Qua'an Pan da Kanke Local Government. Su suka haɗu suka gabatar da ayyuka da aka gabatar a wannan gari. Allah ya sanya albarka. To, alhamdulillahi.
Deputy Secretary General Barista Musa Abubakar Khalid, muna ɗan amfani da wannan dama ta 'yan mintuna kaɗan mu baka haƙuri kafin mu sake kiranka a ci gaba da nuna mana ayyukan da ke gaba. To, a halin yanzu, kamar yadda dukkanin muka shina, shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya wanda yake wakiltar Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir tare da 'yan rakiyarsa, dukan su suna nan a zaune don shaida wannan zarafi. Shi baƙo mai gabatar da jawabi a wannan matsaya, mai girma Zannan Kanam Alhaji Tanko Sha'ib, Zai taso a halin yanzu don ya gabatar da jawabinsa na babban mai jawabi a wannan matsaya, kuma wakilin babban mai ƙaddamar da wannan gidauniya, don saboda kira na gaggawa shi ma da ya samu daga ofis, wadda malam ya masa uzuri, zai gabatar da jawabansa da saƙonni da yake ɗauke da su kafin ya kama hanya. Mai girma Zannan Kanam, ɗan majalisa, mai martaba Sarkin Kanam, babban baƙo mai jawabi a wannan matsaya, muna gayyatar ka don ka zo ka gabatar da jawabinka. Allah ya saka da alkhairi, mai girma Zanna.
أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Dukkan matakai na gaisuwa, mun adopting abin da mai gabatarwa ya faɗa. A yi haƙuri, ba za mu kira kowa da suna ba, ganin ba lokaci, kuma mun ba ma kowa darajar da Allah ya bashi. Kafin dai, okay, kafin faɗa sakuna da nake tafe da su, ina so in jawo hankalin jama'a gaba ɗaya. Shi aikin agaji aikin Allah ne. Aikin agaji aikin shiga aljanna ne cikin sauƙi, amma sai an daure. Yau suna ba mu agaji, amma rana ta yau a wannan bigire 'yan agaji suke bukatan agajinmu. Malamai suna ta bibiya social media, suna ta wa'azi tun farawa har ga zuwa yau. Da asuba ma an yi wa'azi akan muhimmancin agaji da kuma zumman ya dace da a taimaka musu. Ɗan agaji ne zai ɗinka uniform da kanshi da kuɗinsa, ya sayi lanyard, ya sayi hula, ya sayi takalmi, sannan ba kuma yana cikin albashi ba. Wannan yana ya sadaukar da kanshi don Allah ne. Za ku ajiye baburanku ko dukiyanku, su za su lura suna kare mana. Idan aka sami mutane cikin natsuwa a wajen hidiman addini, 'yan agaji su suke daidaita mu. Wannan suna yi ne fa ba da an ba su sisi ko taro ba. Amma abin mamaki, idan aka haɗu a cikin jama'a, sai mu samu wani tunani kamar ɗan agaji wani kaskantaccen mutum ne, dan kawai kaga ya sa uniform na agaji. Wannan kuskure ne. Ina son wannan tunanin a janye daga ciki. Jama'a, 'yan kasuwa, attajiranmu, muna bigire na bukatan ku taimaka. Wannan rabo ne, duk wanda aka ce zai taimaka ga addini, wallahi shine zai rabauta. Ko ka bayar ko baka bayar ba, za a yi wannan aikin. So kaga gara ma ka bayar a yi da kai ɗin. Ga bawan Allah shugaban taro yanzu ya bar nan ya ba da miliyan 1. Wallahi ba wai ko don baya son kuɗin ba ne, don yana son aljanna ne. Saboda haka kada ka ga abin da ka zo da shi za ka ba da naira 10 ka ce ya kasa. Wallahi ka bayar, sai Allah ya san abin da naira 10 nan zai ma ranar tashin kiyama. So da wannan jawabi muna ƙarfafa gwiwan jama'a a fito a taimaka fi sabilillahi, ba don riya ba. Idan za ka yi don riya ne, to wannan ya rage naka, aikin ba amfani. Da masu wa'azin da 'yan agajin, a yi da ikilasi don Allah, ya zama don Allah ake yi kawai. So mu iyakan jawabin da za mu faɗa kenan. Kuma dole mu sake sa riga mai martaba sarki. Muna godiya da mai martaba da irin tarban da ya yi ma baƙinmu. Allah ya saka mishi da alheri. Kuma duk inda yake, Allah ka dawo mana da shi gida lafiya. Da dan zo mun yi magana da Justice Yahaya Kanam. Na ce mishi muna da program a Kanam yau. Sai ya ce da ni shi ma an gayyace shi.
Amma abin is not communicating. Sai na ce to muna bukatan ka a wajen, sannan kuma muna bukatan taimakonka. Sai ya ce da ni in na zo in gaida jama'a, sannan kuma su tsarin aikinsu na alkalai ba su announcing donation a cikin jama'a, wannan tsarin aikinsu ne. Saboda haka in na zo a bani account, shi zai tura nashi gudumawa. To ya kamata a bani account sai in tura masa. Sannan memba mai wakiltan Wase. Okay. Memba ɗan majalisa mai wakiltan Wase, an bani gayyatan shi, an kawo gidana, kuma na yi alkawari na ce zan bashi. To sai ya tafi umra, baya gida, sai na ɗauka hoton invitation ɗin, sai na tura mishi a WhatsApp, kuma ya acknowledging ya gani. Sai ce to in na zo, shi ma ya alkawari zai ba da naira 300,000, za a bani account, shi ma zan tura masa. Sai kuma shi ma da safiyan nan ɗan majalisa Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi, mun yi chatting da shi, ya ce ya ga sunana a program na yau, zan zo. Na ce insha Allah zan zo. Sai ce yana son in wakilce shi. Na ce to an gama, insha Allah haka muke so. To shi ma ya ce in tura account, sai na tura mai account, sai ya tura mini miliyan 2 cewa in na zo in bayar. Yana da uzuri ne, yau ya raka national chairman na APC zuwa Kaduna, amma lallai da dai zo. So miliyan 2n ku na account ɗina yanzu haka. Sai ni kuma kar a ce na zo na yi ta surutu ban ɗan ba da wani abu ba. Su masarauta ba wai kuɗi ne da su ba. Ko ya Madaki? To ni ma na taimaka da 150,000. A yi haƙuri. So sai a bani account, zan tura miliyan 2 da 150,000 yanzu. Ɗan majalisa da shi alkali zan tura nasu. Wallahi na so ni ma in kasance har ƙarshe, amma kamar yadda mai gabatar ya faɗa, wallahi ana ta jira na a Jos. Akwai wani hidima da ta tashi da dole ana so in kasance. So a yi haƙuri, ba na so kuma in yi ta gudu a hanya. Na gode, na gode, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma Zannan Kanam, Director Publication na Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau, Allah ya saka da alkhairi.
Shi PA da chairman na party sun sa 10,000 kowa.
To, Zannan Kanam muna godiya, Allah ya biya ka. Zanna a cikin garin Jos, reshen Rikkos, akramakallahu, ayyukan da ake yi na ƙungiya da ka je zai ce, "Ni almajirin Malam Abdullahi Hassan Tukur ne, daga Kanam nake, don haka Izala ni ɗan cikinta ne tsundum." Don haka akramakallahu muna taya ka murna. Zanna gida aiki, waje aiki, aikin musulunci. Ubangiji Allah ya biya Zanna, Allah ya sa a mizanin lada, Allah ya sa a mizanin lada. Waɗanda ka wakilta, ka isar mana da godiya ta musamman a gare su na wannan sadaka da suka gabatar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin lada, Allah ya sa a mizanin lada. To alhamdulillahi, waɗanda suka rako Zanna akwai PA na shi, member na PKK ya ba da gudunmawa na naira 10,000. Sai wa? Sai chairman na party shi ma 10,000. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a mizanin lada. To alhamdulillahi, co-launchers muna fatan za ku zauna cikin shiri. Insha Allahu za mu gabatar da demonstration na aikin agajin nan a taƙaice, sai mu dawo kan wannan hidima. Kamar yadda kuka shina, wakilin mai martaba yana nan a zaune, yana ji, yana kallon dukkan abubuwan da ake yi, kuma in Allah ya yarda zai isar ga mai martaba. Don haka barista ya dawo, muna fatan zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙarewa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya nuna mana wannan lokaci da muka zo ƙarshen wannan camping da muka yi na kwana 3 da yini 1. Muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin abubuwan da muka koya a wannan guri. To, kamar yadda yake a rana irin ta yau, abin da aka koya a zaman camping, akan ɗan bayyanar da wasu abubuwa wa shugabanninmu da shauran manyan baƙinmu daga cikin abubuwan da muka koya. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewan lokaci ya riga ya tafi kuma shugabanni sun yi umarnin a taƙaita abubuwan saboda musamman manyan baƙinmu da malumanmu da suke da uzurarruka. Yanzu za mu fara kiran ɓangaren masu drama wanda za su gabatar da aikin practical first aid a aikace. Za mu kira Shandam Division su yi sauri su iso cikin fili, suna da minti 5. Shandam Division su hanzarta, minti 5 suke da shi. Shandam Division a hanzarta. A hanzarta, a hanzarta. A hanzarta. A hanzarta a gabatar, kuna cinye lokacinku.
A ka zo.
A hanzarta fa, muna jiran ku, lokaci na tafiya.
Ka je mana wajen sauti.
Shandam Division, kuna cinye lokaci fa, ku hanzarta.
Kai, ta tsaya ko tana yi? Ok, tana yi.
Yanzu tun da ɗaukawa za a
Tun da zai yi daga nan.
Ba shi wannan, ba shi wannan.
Yana yi?
Waye za a ba mu? Bani, bani ne.
Ko ajiye shi.
Eh, an ajiye ai ba zai abu nan.
Kana ji? Ba kun san abin da za ku yi na farko ba?
Alhaji, dukiya sai haɓaka take yi bana.
Ba dole ba.
Haka ne, Alhaji.
Gaskiya muna nema da Haka ne, Alhaji.
Haka ne, Alhaji.
Zafin muke nema, dole ne.
Wannan gaskiya ne, Alhaji. Haka ne, Alhaji.
Talakawa, zo ka yi bayani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lafiya gida, aiki?
Alhamdulillah.
Kamar yadda kaga muke tafe, muna ga yadda Alhaji yake taimako. Shine yasa mun zo, mu talakawa, mun kawo kukanmu. Ka idar mana da Alhaji, ka ce mana ga yadda muke, ba mu da kuɗi, ba mu da abinci. Ka kai mana.
Insha Allah za ku ji saƙon ku a wurin Alhaji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hujja, za tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To, kamar yadda ka saba taimakawa.
Na'am.
Wasu talakawa sun zo suna buƙatar taimako.
Na'am.
Amma kana ganin su kaga yunwa.
Na'am.
Don haka suna buƙatar abinci, kuma shawarar da zan baka, ka ba su abincin nan da ɗan wasu kuɗi na cefane.
Insha Allah, za a duba. Malam Audu.
Na'am.
Ga wannan key, ka je ka buɗe store na wannan. Ka ɗiba shinkafa buhu 50. Banki na na OPay nan, ka fitar da miliyan 6 ka haɗa ka ba su.
To Alhaji.
Malam za ka kira ni. Za a kira malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, malamai magada annabawa.
Ya hujja da gajiya aiki.
Da godiya.
Na kira ka ne in tunatar da kai maganar zakka, sakamakon na ga alhazai sun fara fitar da nasu, shine na ce bari in kira ka tunda ana tare in sanar da kai.
Ta wani zakka? Mu da muke neman kuɗi da ƙarfin mu, ya kace wani zakka? Da gumi muke nema, ba wani batun maganar zakka ba.
Haka ne Alhaji. Haka ne Alhaji. Alhaji. Alhaji, direban tankan ka ne yake kiran ka.
Kai, wannan waya ba magana adalci a ciki. Hello, ba batun magana sallama ba. Eh, ka faɗa mu. Tanka na ya kama da wuta.
Alhaji, gidan mai, gidan mai.
Hello, gidan mai ta kama da wuta.
Alhaji, kamfani, kamfani Alhaji.
Kamfani na.
Salamu alaikum. Me faru? Me faru? Mu 'yan agaji ne, mu 'yan agaji ne.
Allah sa ya mutu. Allah sa ya mutu. Ni da gidan mai, gidan mai nawa ne. Wayo Alhaji, ni da gidan mai. Allah sa ya mutu. Wayo Alhaji. Wayo Alhaji. Allah sa ya mutu. Wayo Alhaji. Mutum Alhaji. Wayo Alhaji. Allah sa ya mutu. Wayo Alhaji, Allah sa ya mutu. Allah sa ya mutu. Allah sa ya mutu. Allah sa ya mutu. Wayo Alhaji. Wayo Alhaji. Sannan Alhaji. Kurina Alhaji.
Kurina.
Sannan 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 Alhaji. Sannan Alhaji.
Kurina.
Sannan Alhaji.
Kurina.
Sannan Alhaji. Sannan Alhaji. Sannan Alhaji. Kurina. Sannan Alhaji. Sannan Alhaji.
Kurina.
Sannan Alhaji.
Kurina.
Sannan Alhaji. Sannan Alhaji. Sannan Alhaji. Sannan Alhaji. Ya guri. Malam ne ya zo gurin ka Alhaji. Malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya wajen an wuni lafiya, gajiya?
Lafiya Alhamdulillah.
Ya kuma yin jiki? Ka san a baya na kira ka na ce zan tunatar da kai maganar zakka.
Haka take.
Sai ka gwada mun kai baka san zakka ba, don ka nima kuɗi da ƙarfin ka ne kawai.
Haka ne.
To amma hakan Allahu gafuru da ne, Allah ya gwada maka yana son ka ne har yanzu. Saboda ka gyara halinka ne sa ya jarabce ka da wannan abu.
Haka ne.
Domin a Ƙur'ani akwai inda Allah yake cewa allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Wannan magana ne, gaskiya ne ta riga ta zo daga Allah, wanda ba hasashen wani ba ne ko akasin haka. Sannan a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda yake cewa man mana zakata fa ukhizadu karhan. A ƙwace zakka a hannun mutum da ƙarfi, ko da hakan zai sa ya rasa ransa.
Wannan haka take. Na gode Alhaji. Ku daga wani reshe kuke?
Ni ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, mai headquarter a garin Jos.
Na gode, na gode, in Allah sa da mu gyara.
Allah ya sa mu dace.
Kenan.
Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurari wasan kwaikwayo da aka gabatar dandan akan muhimmancin cire zakka da taimakon talakawa da sauran bayin Allah, wanda tsakanin mutane
Da aka nuna ɗaya, Malam Amru shi yana cire zakka, Malam Zaidu kuma baya cire zakka, da kuma muhimmancin wato maluma da suke karantarwa, maluma na sunna, ba tare da jin tsoro ko kunyan yin wa'azi akan abin da ya shafi zakka ba. Alhamdulillahi, kuma 'yan agaji sun zo sun ba da aikinsu na taimakon farko, kamar yadda yake aikinmu na agaji ana gabatarwa ne akan kowace rai, ba sai musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba ne, in ya samu laruran da za a taimaka mishi, za a taimaka. Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje za mu takaita masu ɓangaren drama, za mu je ga ɓangaren parade.
Na'am. To, alhamdulillah, Parade Commander Malam Aliyu Abubakar Yakub, sai ka shirya guard ɗinka don gabatarwa manyan malumanmu da shugabanninmu da manyan baƙinmu abubuwan da suka koya a wannan kamfin mai albarka. Bismillah.
A ina za ka je ka samu?
Alhamdulillahi, a daidai wannan matsaya ga barista yana ci gaba da aiki. Za mu roƙi shugaban majalisar ulama ta wannan jiha ta Filato, Shehu Malam Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, da ya miƙe tsaye don tafiya duba wannan fareti. Cikin waɗanda za su tafi da malam akwai shi shugaban rundunar agaji ta wannan jiha ta Filato, Imam Muhammadu Rabi'u Musa, akwai wakilin mai martaba Sarkin Kanam, Madakin Kanam, wakilin birni da kewaye, shi ma zai miƙe don tafiya duba waɗannan matasa. Haka kuma wakilin kwamandan na Civil Defense wanda yake zaune, shi ma muna gayyatar ofisa don ya miƙe su tafi wajen sa albarka ga waɗannan mazaje. Don akwai wakilin shugaban DSS na ƙaramar hukumar Kanam, muna roƙon da kai da mai girma Madakin Kanam da hakimin birni da kewaye, za ku je ku leƙa don ku duba waɗannan zaratan samari. Girma Madaki, Allah shi taimaki Madaki. Amin. Wakilin mai martaba sarki Alhaji Muhammadu Azu Muhammadu na biyu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ga shugabanninmu nan, shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, Dr. Hassan Abubakar Dikko, tare da shugabanni wannan guri sun rufa wa malam baya don karɓar wannan fareti. Su gane wa idonsu abubuwan da 'yan agaji suka yi na aikace-aikace a wannan aikin da aka gabatar a wannan gari na Dandi. Allah ya saka da alkhairi. Ga shi General Commander nan, Malam Ali Abubakar Yabo, State Parade Commander kenan, ya zo don neman izini. Shugaban majalisar malamai tare da jama'an da suke bayan shi wanda za a gabatar da wannan fareti.
105 brigade, 99 members. We are ready for inspection, sir.
Ya nemi izinin shugaba zai raka su don su je su duba wannan dakaru namu na sunna. Allah ya saka da alkhairi. Ga malamin kafin shi kwamanda a baya tare da 'yan tawaga don su duba rundunar agaji wanda suka zo suka koyi aiki a wannan kamfi.
Kamar yadda muke shaidawa,
Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar ulama ta jihar Plateau, tare da wakilin mai martaba Sarkin Kanam, da girma Madakin Kanam, ɗan majalisar mai martaba sarki.
Ai ya ɗauke wancan.
Suna kewayawa gami da jagoran wannan aiki, State Director Alhaji Muhammadu Rabiu Musa, suna kan kewaya rundunar agaji don shaida waɗannan zaratan samari da suka gabatar da wannan.
Ni na ji mamakin ma da aka
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sun shiga layi na biyu tare da shugaban rundunar agaji, shugaban majalisar malamai ta jiha, da girma wakilin mai martaba Madakin Kanam, tare da ofisa na civil defense don shaida waɗannan 'yan agaji da suka kammala wannan rawar daji na kwanaki 4 a wannan birni na Kanam, wanda a yau suke bikin sai da rufe shi. Suna ta kewaya su, sun gama runduna ta ɗaya, sun shiga runduna ta biyu. Ga shi nan waɗanda suke kan kewayawa a yanzu sun dawo layi na gaba don duba wannan runduna tare da kwamanda wanda yake jagoranci duba wannan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maza a tsaye aka san, maza a tsaye aka san. Allah ya saka da alheri. Malam ya riga ya duba waɗannan matasa tare da wakilin uban ƙasa mai martaba sarki, wanda ya turo wakilin birni da kewaye da a da wannan darasi, tare da ofisa mai wakiltar kwamandan na civil defense da ke wannan ƙaramar hukuma ta Kanam. Yanzu ga su nan suna dawowa, don dawowa kujerun su zauna kafin kuma maza su ci gaba da motsa jiki.
To, mai girma hakimi zai ci gaba da lura da wannan al'amari tare da malam da wakilin civil defense tare da state director.
4, 3, 4, 3.
Allahu Akbar.
Right! Parade reverse force! Islam quick! Division Itikoro! Parade! Right and left way! Slow march! Left! Right!
Sun ga yanayin su da shigansu da tsarin su, yanzu ga shi nan fara gabatar
Left! Right! Parade!
Sun fara, wanda wannan fareti yana tafiya ne a bisa jagorancin General Commander Malam Aliyu.
Left! Right! Commanders!
Tare da shi akwai Sub-Guard Commandant, muna da Muhammad Aliyu daga Qua'an Pan Division, sai Malam Muhammad S. Adam daga Wase Division, sai Malam Yakub Salihu, shine RSM na wannan guard, wanda yake Assistant Parade Commander na jihar Plateau daga garin local government na Bassa.
Left! Right!
Akbar. Allahu
Left! Right! Left! Right!
Kamar yadda muke gani suna
Left! Right!
A bisa umarnin da shi General Commander yake ba su da sauran sub-guard commandants, suna ba su umarni.
Kar ka matse can.
Suna tafiya cikin tsari ba tare da wani ya wuce wani ba.
Yasu.
Wani yana da
Left form.
cikin sanya albarka.
Six, seven, eight.
Suna slow march, sun juyo, suna tahowa cikin nutsuwa, cikin tsari, da umarni shi komanda yake ba su.
Vanguard! Happy honor!
Za su gabatar da gaisuwa tare da mai girma State Director da wakilin
Gyara.
Da sauran waɗanda suka rufa musu baya, ga su nan suna gabatar da gaisuwa ga shugaba. Allah ya saka da alkhairi. Allahu Akbar.
One guard, right. Boom.
Allahu Akbar. Squad Commander na biyu, Malam Muhammad
Left, right.
Close order.
Shi ma ya ba da umarni.
One guard, close order.
Ba malam baya kan karɓar wannan gaisuwa.
To the right.
One guard, guard right.
Ja, ku ja, ku ja, ku ja.
Left, right.
Ga su nan suna tafiya cikin tsari.
Left, right.
Dan ja mana, ku taka mana. Left wheel.
Left, right. One guard, left wheel.
Suna kan tsarin tafiya na slow march, kuma ga su nan suna daɗa juyawa.
Left, right.
Yadda suka taho.
Left, right.
Allahu Akbar.
Left, right. Left, right. Left, right.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ga su nan.
Command guard, right.
Tafiyan
Commander, kai shiru. Haba.
Suna juyawa.
Left, right.
Zuwa ta inda suka faro a bisa wannan tsari.
Ku taka mu je, ku taka mu je.
Left, right.
Left wheel.
Allahu Akbar.
Ku je mana, ku riƙe mu da Allah. Haba. Left, right.
Left wheel.
Left, right.
Sunan
Left, right. Dressing.
Squad Commander
Left, right.
Aliyu daga Famfa.
Left, right.
Ga na biyu masu
Oya, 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 mu je, mu je mana, ku riƙe mu.
Juyawa.
So step na gaba, na baya ku rufe.
Allah ya saka da alkhairi. Guard na uku su ma ga su nan suna juya.
Left, right. Left, right. Left, right.
Allahu Akbar.
Left, right.
Guard na huɗu su ma ga su juya.
Left, right. Breaking into quick turn.
The General Commander ga shi nan
Forward left.
Za a canza tsarin tafiya.
Quick march.
Zuwa.
Left, right.
Allahu Akbar.
Left, right.
Allahu Akbar.
Left, right.
Allahu Akbar.
Left, right.
Ga shi nan daga tsarin
Left, right.
Loma an koma quick time, ga shi nan
Left. Forward left.
Cikin sauri amma kuma a tsari kamar yadda suka fara a farko, sun tafi a cikin tsari a slow march, yanzu ma quick march, ga su nan suna tafiya cikin tsari. Allah ya saka da
Left, right. Begin mana. Left, right. Left, right.
Allahu Akbar.
Dressing.
Kuma shi General Commander yana ba Yana so cikin tsarin kafafun inda yanzu ana quick time ne.
Left, right. Left. Left, right. Left, right. Left.
Allahu Akbar.
Left
Allahu Akbar.
Left, right. Left.
Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left,
By the right.
Left, right. One guard. By the right.
Left, right. Left, right. Left way. Left, right. Left. Left, right. Left, right. Left. Left, right. Left.
Amin. Alhamdulillah. Gashi nan suna tafiya cikin sauri, za su koma inda suka faro. Allahu Akbar. Ga runduna nan ta farko tana ƙoƙarin juyawa. Allahu Akbar. Kwamanda Muhammad Muhammad Abasu suna sun juya. Allahu Akbar. Runduna ta biyu su ma sun juya, ga runduna ta uku.
Ɗan gyara kaɗan. Ɗan yi haka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. An gama juyawa ga baki ɗayansu, sun zo inda suka fara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ga kwamandoji nan suna ta juya gatinsu, za su fuskanci su malam don gabatar da gaisuwa na ban girma ga malam da shauran wakilai da suka rufa malam baya don karɓar wannan fareti. Allah ya saka da alkhairi. Gashi nan sun tsaya suna mark time.
Left, right.
Suna daga kafafunsu.
Left, right. Left, right.
Allahu Akbar.
Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right.
Allahu Akbar.
Let's go.
Allahu Akbar. Runduna ta farko an tsayar da su. Saura runduna ta biyu. Allahu Akbar.
Right. Left. Dress.
Da suka fara, General Commander Malam Aliyu Abubakar Yako yana ba su umarni don su shirya gaisuwa da za su yi na ban girma da malam da sauran manyan baki da suke wannan guri ta halarci wannan rufe kamfin na bana na wannan zone. Allah ya saka da alkhairi. Gashi nan suna ba da umarni don shiri da wannan gaisuwa na ban girma.
Right. Advance. Ready order. Bar center. Quick march.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Right. We give to the officers. Remove addresses. Remove address.
Allahu Akbar.
We give to the officers. To the right State Chairman na Shehu Ulama Council, Plateau State, Sheikh Hassan Abubakar Dikko. Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Louder. Allahu Akbar!
Allahu
Replace addresses! Replace address!
Allahu Akbar. General Commander Malam Aliyu Abubakar ya ba da umarni wa sauran gida sun gabatar da gaisuwa ga shugaban majalisar malamai da sauran manyan baki waɗanda suka mara mashi baya don karɓar wannan gaisuwa da sauran shugabanni da suke zaune suke kallon wannan aiki.
Keep silent! Sir, May I have your permission to march out the parade?
Alkhairi. Gashi nan ya zo neman izini a gurin shugaba majalisar malamai a kan zai fita da guard don su je su huta don a ci umarni kuma a ba shi umarni a shi
Right! Rotate! About
An ba da umarni. Allahu Akbar.
By center! Quick march!
Sannan kuma za su koma daga inda suka taso suka zo.
We advance at the halt! After!
Da alkhairi sauran manyan bakin Farawa.
Right! Turn north east!
Ganin yadda aka
Ya yayi?
A kujerarsa. Mai girma wakilin mai martaba hakimin birni da kewaye shi ma ya riga ya zauna a kujerarsa. Wakilin Commandant na Defense shi ma ya riga ya zauna a kujerarsa.
Sun yi ƙoƙari. Sun yi ƙoƙari yara.
Sai darakta na rundunar agaji matakin wannan jiha duka
Will give three happy cheers of the national chairman and the state chairman. Sai ka abin to a nan ka samu kuskure, sannan sai ka dawo ka ce "We remove head dressing, remove head dressing," sannan sai ka sake dawowa.
Majalisar gudanarwa matakin ƙasa da ƙasa.
Kalmomi na sa albarka da zai gabatar ga wannan zarafi na bikin rufe wannan kamfin jiko na takwas matakin jihar Plateau. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. To a halin yanzu, kamar yadda program yake nunawa, tuni mun rigaya mun saurari jawabin shugaban wannan taro, Honorable Dr. Yakubu Gambo. Mun saurari jawabin bako mai jawabi, Zannan Kanam. Don haka abin da ke gabanmu yanzu kai tsaye shine kaddamar da gidauniya wadda tuni an rigaya an kaddamar da ita cikin yardar Allah. Don haka abin da ya rage yanzu, za mu ci gaba da kiran supporters namu waɗanda muka miƙa katin gayyata don su zo su tallafa wannan aiki kafin mu kai ga shugabanninmu na ƙungiya matakin wannan zone. Ƙaramar hukumar Wasai, kamar yadda muka miƙa katin gayyata, akwai shi council chairman, Honorable Hamisu Muhammad Anani, executive chairman na Wasai Local Government. Akwai kuma dattijo Alhaji Garba Muhammad Danja, MD Danja Oil Wasai, don a tallafa wannan aiki. Muna fatan idan Allah ya kaddari sun iso, ko su ko wakilansu, sai a zo a gabatar da abin da ya sawwaka na tallafa wannan aiki. To ga mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Wasai na ya taso, muna kyautata zaton akwai saƙo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah da kuma nuna farin ciki da murna ga wannan aiki na alkhairi da addu'an Allah maɗaukin sarki ya ƙara nasara. Alhaji Garba Ɗanja da ciyaman na Wasai Local Government, Alhaji Hamisu Anani. Shi Alhaji Hamisu Anani, gaskiya har yanzu ba mu samu wakilinsa ya iso ba. Mun yi magana dai da su, amma ba wanda ya iso har yanzu. Amma Alhaji Garba Ɗanja, Ɗanja Oil, ya ce a ba ku haƙuri a kuma isar da saƙon godiyarsa Ga Allah da aka duba ya kamata a gayyace shi, aka gayyace shi, kuma yana roƙon Allah ya ƙara nasara akan waɗannan aikace-aikace. Ya ba da kuɗi naira 200,000 a taimaka wannan gidauniya, da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba da gudunmawa. Wassalamu alaikum.
200,000.
Eh, ga su.
Akaramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Garba Danja Dattijo, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. A isar da godiyarmu ga Alhaji Abubakar, Ubangiji Allah ya ƙara yauƙaƙa dukiya, Allah ya ƙara yauƙaƙa dukiya. Sai ƙaramar hukumar Kanam, Jarman Jar, Ustaz Abdullahi Hassan Tukur, akwai 'yan uwa da muka miƙa katin gayyatar mu gare su ta hannunka. Akwai Alhaji Adamu Zaki, MD AA Zaki Oil Dangi, akwai kuma Dr. Ladan Garba Dangi mai kemis. Don haka muna gayyatar su. Ga mataimakina nan na musamman ka gabatar.
To, alhamdulillah, shi Alhaji Adamu AA Zaki ya ba da gudunmawa na kuɗi naira 20,000, sai Alhaji Dr. Ladan Garba ya taimaka da kuɗi naira 50,000. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. A cikin special invitees akwai wadda za a gayyato, akwai wakilansu a nan, insha Allah za su zo su gabatar da nasu saƙon da kansu insha Allah. Wakilin da ya
Alhamdulillahi, ƙaramar hukumar Kanam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin lada. Cikin manyan baƙinmu akwai Farfeso Sale Muhammad Kanam, Galadiman Kanam, idan wakilinsa. To, Farfeso Sale ya karɓi account, muna fatan mu ji ɗan Musa. To, Allah ya saka da alkhairi. Haka akwai Honorable Abbas Adamu Wabdu, Senior Special Advisor to the Executive Governor na Plateau State, former Council Chairman na Kanam Local Government, shi ma idan akwai wakilinsa wanda ya taho don wakiltarsa, muna gayyatarsa da ya ƙara nan cikin yardar Allah. Haka kuma akwai Honorable Abubakar Yahaya Kanam, shi ma Senior Special Advisor ne na mai girma gwamna, muna gayyatarsa, wakilinsa. To, akwai Honorable Dr. Ɗayyabu Yusuf Garga, wakil Walin Garga, Galadiman Jar, kuma Council Chairman na Kanam Local Government. An gaya mun ya turo wakili, Santurakin Gumsha. To, Santuraki, ɗazu na ce hakimi yana kallon ka ba rawani, Santuraki. Bismillah.
أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin Dr. Honorable Ɗayyabu Yusuf Garga, ya tura ni da wakilce shi yau saboda wasu uzururruka na rayuwa, bai iya ya samo kanshi yau ba. Ala kulli halin, yana taya 'yan agaji murna na wannan taro, yana kuma jaddada goyon bayansa 100%. Ya kuma bani sako don isar sako naira 100,000.
To, Santuraki, Allah ya saka da alkhairi. Naira 100,000 daga Honorable Dr. Ɗayyabu Garga, Walin Garga, Galadiman Jihar. Ya sha addu'a tun jiya da daddare zuwa wayewar gari yau da asuba. Dr. Dikko ya masa addu'a bisa ga hidima na inda aka ba mu muka kwanta, muka ci, muka sha, ga kuma gudunmawa ta sake fitowa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin lada. Haka kuma lamba ta 12 akwai Honorable DND Shehu Kanam, shi ma advisor ne na mai girma gwamna. Idan Allah ya kaddara isowarsa, kowanne yake wakiltarsa zai zo ya gabatar da abin da yake. To, shi ma ya ce in Allah da a saurare shi, saƙonsa zai shigo. To, A yayin da muke gabatar da waɗannan co-launchers, mun samu karɓar wakilan mai girma executive chairman na wannan ƙaramar hukuma ta Kanam, Honorable Ayuba Salihu Musa, wadda na ga tawaga daga council ta shigo, ban san ainihin wadda yake wakiltarsa ba, don haka sai a zo a bani bayani don mu kira shi ya zo ya gabatar da jawabi. Mai girma chairman na ƙaramar hukuma, kila kansuloli ma suna cikin wannan tawaga. Wa ke wakiltar mai girma chairman? Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kanam, Honorable so so and so. Who is the person? Wane ne wakilin chairman ɗin, shugaban party ɗin wane ne? Na. To, Honorable Alhaji Halliru, a cikin ladabi da girmamawa muna gayyatar ka a nan don ka zo ka gabatar da jawabin council chairman da saƙon council chairman da saƙonku a jam'iyyance ga baki ɗaya ga wannan gidauniya ta rufe kamfin na rundunar a 'yan agajin jihar Plateau na wannan zone jiko na 8 cikin yardar Allah. To, Honorable Halliru ko? No. Honorable Halliru, Chairman, PDP Power. To Allah ya taimaka, Chairman.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna kara godiya ma Ubangiji Subhanahu tabaraka wa ta'ala na farko da ya yi mu muna musulmi. Domin duk abin da zai biyo baya, wannan shine nasara na farko ma dukkan wani ɗan adam. Ka samu kanka kana musulmi, ba abin da za ka faɗa Ubangiji illa godiya da kuma kara godiya. Muna fata yadda Allah ya yi mu musulmi kuma Allah ya sa baki ɗaya mu cika da imani. Alhamdulillah, irin wa'innan tarurruka da ake yi na yunkurar da matasa da kuma nuna gudumawa da kowa yake bayarwa a addini, domin kowa da gefen shi. Ƙungiyar 'yan agaji, har ga Allah, kuna zama mana kamar wani sandan madogara, domin duk yadda za mu yi, in muka juya muka ga matasa, muka ga manyan zarata, to gaskiya jikinmu yana da kara ƙarfi da lallai akwai magada wadda duk halin da ake ciki, insha Allah ba za a bar wannan addinin ta samu rauni ba. Muna roko Allah ya daɗa kara ƙarfin gwiwa, ya daɗa wuce mana gaba, kuma ya kara mana imani, kuma ya sa mu cika da imani. Na sayewa a madadin shugaban karamar hukuma da kuma mai gidanmu, Commissioner Local Government and Chieftaincy Affairs. Dan zo shi mai girma chairman da shi commissioner, jiya muna Jos, mun yi magana da su, sun so da Allah ya ba su dama a so su halarci wannan abun, su gani, su sa ido, su tofa irin nasu albarka. To amma komai sai Allah ya yi. Suka ce ba za su samu dama ba saboda wasu dalilai. To amma kai shugaban karamar hukuma na party, kai ka zo ka wakilce mu, ka gabatar da ɗan abun da za mu bayar, domin shi taimako a addini, abin da Allah yake dubawa shine zuciyanka, ba yawan abin da ka bayar ba. Da wannan muke fata ɗan abin da za mu gabatar, Allah ya sa ya zama mai albarka. Shi mai girma shugaban karamar hukuma da zan zo ya ce a ba da kuɗi naira 400,000 a madadin shi. Shi Commissioner Local Government and Chieftaincy Affairs, Chief Ephraim Usman, ya ce in ba da kuɗi naira 500,000 a madadin shi, a yi haƙuri. Sannan mun fati kasan dukanmu 'ya'yanku ne, amma duk yadda za a yi abin alheri.